Tambaya ta gaba take cewa menene halaccin sayar da sassan jikin dabbobin daji sakamakon wasu bai halatta a ci namansu ba?
Duk abin da bai halatta a ci namansa ba, to wani ba a sayar da wani abu nashi wanda yake najasa a jikinsa, ba a sayarwa, ba a sayar da fatas abin nan, ba za a sayar da namansa ba, ba a sayar da jijiyoyinsa ba, ba za a sayar da fatarsa ba, matuƙar an haramta cin namansa. To amma akwai abin da malamai suke saɓani a kansa, shine kamar irin gashin jikinsa. Misali in mai gashi ne a cire gashin jikinsa ko ƙahonsa ko haurensa, kamar irin hauren giwa, cewa wannan ya halatta ko bai halatta ba. To wasu suna cewa duka su ma wannan duk bai halatta ba saboda kasancewar shi kansa abin najasa ne. Wasu kuma suna cewa a duk abin da ya shafi ƙaho da gashi da haure, waɗannan duka laisa laha nafasun sa'ila, ba su da jini. Duk abin da baya da jini cikin dabbobi, cikin ƙwari misali kamar ƙuda, ba a cewa najasa ne. Ko da ya mutu ka kashe ƙuda a jikinka, ba ka cewa bari ka wanke gurin saboda ƙuda ya taɓa ka, saboda baya da jini. To duk abin da baya da jini ba najasa ba ne. To suka ce to shi ma gashi ba jini a jikinsa, shi ma ƙashi ba jini a jikinsa, ko da ko yana da rayuwa. Da waɗanda suke haramtawa suna cewa ai yana da rayuwa, a ce man yuhyi al'izama wa hiya ramim, waye zai raya kasusuwa bayan sun ratattake? Kaga ashe kashi yana da rai, tunda yana girma yana karuwa, kashi kaga yana da rai. Tunda yana da rai, in dabba ta mutu shi ma ya mutu, kaga ya shiga cikin mushe da Allah ya hurrimat alaikumul maita, shi ma ya shiga cikin wannan. To shine masu cewa ana iya a sayar da waɗannan abubuwa suka ce a wannan rayuwar ba ita ce abin dubawa ba, ko da yana da rai, ko da yana da wannan rayuwar yana girma, kamar yadda tsiro shuka da za ka yi ka zuba ƙwaya ta fito, ai kaga tana da rai tunda za ka tana girma tana ƙaruwa. To amma ba rayuwarta ko kuma ba, amma ba ta da wani jini a ciki, kaga ba maganar mutuwa ko ce in bushiya ta bushe shikenan ta zama haramun, ta bar ta mutu, kaga wannan mutuwar ba ita ce. To haka nan shi ma kashi da abin da ya shafi gashi da abin da ya shafi abin nan ƙaho, duk waɗannan ba a la'akari da cewa dabba ta mutu ko dabba ba a cin namanta a ce su wannan najasa ne, ba a ce masa najasa ba, saboda suna daga cikin abin da ma la nafasa lahu sa'il, nafsun lahu sa'ila, la laysa lahu nafsun sa'ila, ba da jini a jikinsa. Wannan magana ce maganar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya ƙarfafa. Saboda haka dan ana yin wasu abubuwa da hauren giwa, wani ba zai zo ya haramta ce ai da hauren giwa aka yi su ko da ƙahon wata dabba ta daji, saboda haka haramun ne a amfani da abin ba, a'a. Saboda wannan baya daga cikin abin da kamar yanzu gashin jikin mutum, gashin jikin mutum yana da dai yake cikin ka, yana toho, yana karuwa. Amma yanzu dan gashin jikinka ya cire, ya zuba jikinka, kayi sallah da gashin jiki a jikinka, ba cewa kayi sallah da najasa a jikinka ko akaifa farce. Kaga dan farcen mutum ya yanke farce ba cewa najasa ne, saboda baya da jini a jikinsa. Duk abin da baya da jini a jikinsa wannan ba a kiran shi najasa.